To masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, sannunku da jimirin kasancewa inda za mu ɗora. Kada ku manta, Asma'u Sadiq Baby Nice ta na Basal gida gida, Asma'u haske, Asma'u walwali, Asma'u sheki.
Gaskiya ne.
Au, gaskiya ne.
Gaskiya ne, ni ma na ga wannan haske da
Ah, kije ki gaske da wanda ke ba.
Gaskiya ne.
Asma'un gabas da yamma, kudu da arewa, gani na ƙara dawa, mun ƙara tasowa daga ina ne? Daga Ja'in ne, daga Kwana Ganduje. Na je in gaishe da mutanen Kwana Ganduje, gidan Mariya. Ke kin ga yau fa zagayen da muka yi na Dan Agundi, kin san biki ga wasu suna tsaitsaye ba, masu sai da kayayyaki a Dan Agundi, su ma suna ɗaga hannu da mutanen Ƙofar Na'isa da na Ƙofar Nasarawa, Ƙofar Dawanau, Ƙofar Waika, Gadon Kaya, Kan Sakali, kai duka dai ga sunan ƙofofin nan na jihar Kano, ko ina sai da muka ɗaga musu hannu suka ɗaga mana ko.
Suna ta ɗaga miki hannu Ake an ta Asma'u, ke mutum ce ta mutane.
To gashi nan na ƙara dawa dai, ga mu dai za mu ƙara ci gaba tare da bazawara ta ɗan garuwa mai dubu dubu. Kin fi dubu dubu, ga tafiyar dubu ba.
Gaskiya ne.
A cikin shirin dubu.
A cikin fashirin dubu.
To gashi a karo na takwas mun ji inda kafin mu tsaya mun ji inda mahaifinki ya dawo, kuma dalilin wannan maganganun yake gaya miki cewa wannan dalili ne yasa da kika ƙi nuna amincewa ya tafi na wannan tunane-tunane har ya gamu da wancan tsautsayin. To me ci gaba da faruwa?
To haka dai ni dai na saki raina lokacin ba a kamar dai ba a san raina ba, amma dai kowa dai ya gani da ya san dai bana walwala da wannan aure. Amma dai na saki raina har na ma fara tunanin ya zan yi ma in gyara kayayyaki na da muka ɗebo su daga wancan garin. Na zo na sai da wa'ancan kujeru. To wannan kuɗi da ya turo min, to ban ɗora dai kowa gaskiya ɗawainiyan kayan ɗaki na ba a lokacin, tunda daman da wa'ancan tsofaffin kayan ɗakin na wasu ma kuma daman ba abin da suka yi. Sai na ƙara fentin lokacin yayin fentin kayan nan, kaya irin na fenti ɗin nan ake yi. Sai na je na ƙara biya aka fente min wa'ancan kayan nawa, aka sake musu fenti. In aka gansu ma ba za a gane su ne ba. Su kuma kujerun sai na sai da su, sai na sai wasu wa'anda ake yayi a wannan lokacin. To sai bayan na sai wa'annan kujeru, sai muka yi magana da shi, sai yake cewa ai a cikin gidan nashi ma ɗaki irin fili ne haka nan, babu ba irin da komai a ciki ɗin nan ne. To sai akwai irin ragowar fili a gefe haka, sai ya gina min katon ɗaki guda ɗaya. Katon ɗakin kuma zai ci irin setin gado da setin kujeru haka. To ni kuma bana son irin matsi a cikin ɗaki, bare na ji an ce ɗaki ɗaya ne. Sai na da na sanin siyan wa'annan kujeru, saboda gaskiya manyan kujeru ne, ba irin dai manya ne da su iya cin guri sosai. Sai na ce to shikenan, sai na bar kujerun nan irin one one seater guda biyu aka wajen umma mu, sai na sai da two seater ɗin, sai na tafi da iya three seater guda ɗaya, irin mai uku kenan. Sai na tafi da ita. Aka je aka masu jere suka tafi, mu kuma washe gari bayan an ɗaura aure, washe gari sai muka bi su a motar wannan mata da kuma motar shi da ya bar direban shi da suka zo ɗaurin aure. Dan har aka ɗaura auren, tun wannan zuwan nashi ƙwaya ɗaya da yi da farko muka gaisa ɗin nan ya ce na yi masa, bai ƙara dawowa ba. Sai dai mai magana a waya har aka zo aka ɗaura auren, saboda daga ganin shi ma zuwa lokacin ɗaurin auren kwata-kwata ma wata ɗaya ne. Lokacin ma kuma gaba ɗaya ma da fitowa ta daga can bai fi wata 6 ba kwata-kwata. To aka zo aka dai ɗaura wannan aure, aka tafi, muka tafi hanya, muka ɗau hanya muka je mu da ƴan uwana da ƙawayena haka a bayan mota haka. Muka tafi, muka je aka sauke mu da dan kafin na je ma gaskiya an sauke daman da ƴan uwana da suka je ma suka kwana. To da na je ma still suka kuma kwana, waɗanda muka tafi da su sai suka haɗu suka kuma kwana ga baki ɗaya. Muka kuma kwana da su, sai washe gari su ma suka taho. To su kuma ranan da ƴan uwana suka taho, sai aka ce in fito in yi girki. Dama su kuma a al'adar su kuma sai dai a san da aka kai amarya ita za ta yi girki.
To.
Eh, ita za ta girki kuma da sauran baƙi a gida. Ni kuma nace gaskiya ba zan fito ne girki ba, saboda ni ba zan iya sakewa in yi girkin ba, saboda ni baƙuwa ce. Sai wannan matar Ita Hajiya sai take cewa ko baki iya bane?
Ita Hajiya.
A'a, ita ta zo ta ce ki fito ki, tunda an ce ki, ke kuma ki fito ki, tunda kin iya girkin nan, ba baki iya bane. Sai yar ita wannan kishiyar ta sai ta fito, sai take cewa ko bata iya bane ba, in bata iya bane ba mu sai mu, amma dai in ta iya gaskiya ta to ta girki. Sai na ce wallahi ba zan yi ba. Sai ta ce ita kuma, sai ita kuma wannan matar, sai da na rantse na ce ba zan yi ba, sai ita kuma wannan matar Hajiyan sai take cewa dan Allah dan Annabi, ta taushe ni da ta ce ki fito.
Ki. To shi ma a wannan auren haka, saboda na ga wannan matsantsalin gorin garan da aka yi min a baya wannan auren, wallahi wannan lokacin ma ni da kuɗi na ne wa kaina gara, saboda lokacin tunda shi ya bani wa'annan kuɗaɗe, ni kuma ban ma yi sitirin da shi sosai yanda ya bani ba.
Kawai dai kika tattala aka yi wasu abubuwa.
Sai na yi gara ta, na siyo shinkafa, taliya, makaroni, manja, man gyaɗa haka duk na sissiya abina, su magi daɗe da komai, har yaji ma komai na sissiya da sukari duk na je na Kar dai a samu gori irin na baya.
Kar dai a samu gori.
To muka kama hanya muka tafi. To ita wannan hajiyan ma a hanya mun yi kamar rabin garin haka, ta ga irin kayan miya, irin kayan gwari masu kyau ɗin nan, sai ta tsaya ta sai tattasai, tumatir, attarugu, ita ma da yawa, sai ta ƙara a bayan mota. Da muka je kawai sai aka fito da su gaba ɗaya da kayan gara ta, kamar ma ni na siya, kamar ma mu muka taho da shi gabaki ɗaya. To daman ta gaba mu siye su ba ne, sai ta haɗa ta siya. Muka je ma aka ce in fito in yi miya. Na fito na ɗora tuwon shinkafa miya kuka kawai na yi na gama na bar gurin. Aka ce in ɗauko kuloli na in zuba, na ɗauko kuloli na na zuba. Kuma sai to shi irin ranan kasuwa ne ranan, shi kuma sana'ansa irin ɗan canji ɗin nan ne, sana'an canji yake. To kin ga duk inda 4 ta ya tashi daga kasuwa, kafin ya zo gida irin haka dai 5 saura ko 5 zai dawo gida. Da ya dawo ya ce ni ke kika girki? Na ce ni na girki. To dama a ranan kafin ya tafi ya ɗauki kuɗi haka 20,000 sai ya bani, sai ya ce gashi in bawa ƴan uwana tukuici da za su koma, ga mota nan za ta mai da su. Na ba su, suka yi ta magodiya, suka rarraba kuɗaɗen su, suka yi tafiyar su. To shine fa da ya dawo sai ke cewa ke kika girki? Na ce mishi eh ni na girki. Sai ya ce to shikenan. Sai ya kirawo ta ya ce ya za mu na yi girki Wajen girki, yin girki da kuma raba kwana.
Wajen yin girki.
Sai nake ce, sai take cewa kawai yanda yake so. Sai yake cewa to in dai yanda yake so ne, yau in wannan ta girki, gobe wannan ta girki. Haka za ana yin girki kwana. Ya ce shi in dai yanda yake so ne, shi yana so mai ke yin girki yau kwana wannan ta yi, gobe wannan ta yi, kwana ɗaɗɗaya.
Kwana
Amma kuma in kwanan shi ne irin a ɗakunan mu haka, zai ke yin kwana bibbiyu, ko yana ɗakin ki ko ba ɗakin ki yake ba, in girki ya biyo ta kanki kawai ki yau wannan ta yi, gobe wannan ta yi, amma kuma kwana zai ke yin kwana bibbiyu a ɗakuna.
Na gane.
Sai ta ce to shikenan ba matsala. Ni ma na ce ba matsala. To ita ma ta ce ba matsala, balantana ni meye na.
Shi.
Eh, kawai sai na ce to babu matsala. Ya ce ya mana, ya muka ce ya mana. Shikenan ya kwan ukun sa, tunda kin san dama zaura kwana uku ne miji zai yi. Ya kwan ukun sa ya koma ɗakin ta. Ana nan ana nan, kwana na bai fi 20 da wani abu ba, sai babbar sallah ta zo. Da babbar sallah ta zo sai girki ya zagayo. Ranan da za ta fita girki ranan sallah ne, ranan ne kuma zan shiga girki da daddare. Kin fahimta? To layyar da aka yanka, shi baya so wai nama ya kwana, irin in an yanka layya irin a rataye ɗin nan ya kwana. To haka, to ita ta riga ta gama girkin rana, kin ga ta fita daga girki, ni kuma ranan zan yi girki na. Sai ya ce, sai ta ce ai tunda girki na ne, ni zan yi wannan suya.
To.
Ni kadai fa. Rago ne ƙato ya zo shi ya siyo shi, ya zo aka yanka shi, aka yi layyan nan, aka zo aka cire kayan ciki, aka zo ta dai taya ni yankan naman irin dai ɗanye haka, ta taya ni, ta kama mun yayyanka. Amma sai ta shige ɗaki ta kwanciya ta. Da ta gama girkin rana muka ci abinci, wallahi wuni guda ne ina soya naman nan. Haka na zo na zauna na soya hanjin nan, na zo na soya naman, na soya kashi, na zo ni na kai ko sai na ce mishi na gama. Na zo na sai da na gama ne wanka, na ce na gama, ga nama can a kicin. Sai ya ce na ga ke kaɗai kika yi aikin nan. Lokacin gaskiya ya fara kwatanta adalci. Daman ya ce ta zo ta taya ni, sai ta ce ba za ta zo ta taya ni ba. Sai da ya shiga ɗakin ta ya ce ta zo ta taya ni mai aikin nan tare. Sai ta ce ita ba ta taya ni ba, tunda girki ya zagayo ta kaina dole ni zan yi wannan aiki, ita ma da ta kanta ta zagayo da ba za ta ce a taya ta ba. Sai ya ce to shikenan, sai ƙyale ta. Da na gama sai na ce mishi na gama. Sai ya ce ina naman yake? Na ce yana kicin. Sai ya ce to tunda ke kika yi aikin ki ke kaɗai, na ga bata taya ki ba, ɗauko min naman ki kai min shi ɗakin ki. Sai na ce ban gane in kai maka shi ɗaki na ba, gida na yara, gida da yawa. Na ce anya ko ba zan yi laifi ba in na ɗauki naman nan na kai ɗaki? Sai ya ce ba ni na ce ki ɗauka ba, ko kima za ki fara bijirewa umarni na ne kaman ita? Sai na ce a'a. Sai ya ce to ɗauko shi ki kai min shi ɗakin ki. Sai na ɗauko naman na je na kai shi ɗaki na haka a irin ƙaton botiki haka, sai na je na ajiye. Sai ya ce ki bar ƙashin a kicin da wannan man suyan. Sai na ce to, na je na bar shi kawai, na ɗauke haka dai irin gundarin tsoka ce haka, sai na kai ta ɗaki na. To ni dai abin bai min daɗi ba. Da ya shigo ma sai na nuna mishi gaskiya ban ji daɗi ba. Na nuna mishi gaskiya ban ji daɗi ba. Sai yake cewa to ai ya ga bata taya ni ba ne ba, yana so ya ji za ta yi magana ko ba za ta yi magana ba, zai mata haka ne don horo. Nace kuma ni ba na son a ce daga baya kuma a A ballo magana mara daɗi.
An canza. Rigima.
Nace kaga daga zuwa na bai kamata ba, ko wata ban yi a gidan nan ba. Yace babu matsala. To a taƙaice dai ba a ɗauko naman nan ma an raba shi ba, irin dai za ta yi magana, za ta yi magana, sai ba ta yi magana ba. To sai da safe da aka ɗauko naman nan za a raba, to sai irin kwano ne, sai ya ce ta ɗauko irin ƙaramin kwano haka na miya na kasa haka, sai ta ɗauko ta cika ta irin ciccika haka dai, mu uku ni da shi da ita, ta ciccika mana. Su kuma yara su ma a ware nasu a raba musu, yan uwanta ta ware musu, yan Uwana ta ware musu. Sai aka ce, sai ta ce sai dai ni in raba tun da ni na soya nama na kai shi ɗaki na kwana, sai dai ni in raba. Ni kuma na ce wallahi ba zan raba ba. In ce saboda ni ban san yadda kuke yi ba. Daga zuwa na dan aiki ya biyo ta kaina na yi, bai kamata a ce lalle sai ni zan raba ba.
Sai ki raba tunda ke ce.
Sai na tashi na shiga ɗakin, ce ke ce babba, ke ce dole da rabo, tunda kuma ke ce mai 'ya'ya. Zan iya yin kuskure, ki ga na yi kuskure ko shi ya ga na yi kuskure, duk da dai mutum ba a iya masa. Na nuna dai ba zan raba ba, na tashi na shiga ɗaki na, sai ya kira ni ya ce in dawo in zauna, sai ya sa ta ta raba. Da ta raba, tana cikin wannan rabo ma haka, sai ya ce to tunda a ɗaki na kin ɗauki nashi na ajiye a ɗaki na. Sai ya ce mata to ta ware ƴan uwanta, ta ware ƴan uwana. Na ce ni dai inda ƴan uwana ne na yafe, yaushe zan ɗauki soyayyen nama in kai wa ƴan uwana su da suke nesa? Sai na ce na yafe, sai ce to ta ƙara min. To wannan ƙara min ɗin da bata yi ba kenan ta tada rigima. Kawai idan na ce na yafe, tunda na ce na yafe ai ba sai an ƙara min ba. Sai na ce dan Allah ka ƙyalci, sai ce in ɗauki nashi to in kai mai in ajiye mishi. To a taƙaice dai shi wannan naman ma gaskiya bai wani ci shi ba, sai i zuciya shi da shi, tunda ita ya ga ta ɗibi nata, ta ɗibi na ƴaƴanta, ni kuma ya ce ta ƙara min ni da na aiki ma. Ya ce tunda ita ta yi aikin, tunda ta ce kuma ta yafe na ƴan uwanta, ki ƙara mata. Sai ta ce ta nuna ba za ta ƙara ba. Sai ya ce to tunda ya ga rabin naman wata kusan rabi da kwata ma ya koma ɗakin ta, eh, kuma ba aiki ta yi ba, shi kuma sai ya bar min nasa.
Duk ya tafi gurinta.
Haka dai aka ci gaba da zama, ana nan ana nan, ban fi dai irin kaman wata 3 ba, to sai na samu ciki. To wannan ciki kin san an ce zai zo ya fi ya zo din ban haushi. To bata so wannan ciki ba, tun da na samu cikin nan wahala na yau daban na gobe daban. To kuma daman tun da na je duk ranar Juma'a sai ya yanka rago irin na sadaka ɗin nan, an yi sadaka. Haka za a yanka rago haka a rarrabar da naman, wanda ya rage sai ya ce a soya ajiye a kicin ai ta sawa a miya. Haka dai wani satin ma haka, wani satin ma haka. To sai ya kasance duk wani ranar Juma'a ko ni ce da aiki ko ba ni ce da aiki ba, ina fitowa dai ina yi. Amma kuma da ya kasance lokacin na fara laulayi ba ni da lafiya, sai na ce mai gaskiya ba zan iya ba, kuma gashi ma warin naman ma ni ba na so da wannan ciki. Ana nan ana nan ba na son warin naman, ta ce lalle sai na yi. Ni ko sai na ce mishi gaskiya ni na yafe mata, kake ba ta kuɗin cefanen da tana yin girkin ta. Nace in ma ɗakin ta ka koma ka tattare ka zauna. Nace ni ban da matsala haka tunda ba ni da lafiya, kawai ka yi haƙuri ka je ka bata haƙuri. Sai ya ce to shi ba zai iya zuwa ba, amma in same ta in ta amince to, in bata amince ba dole haka zan yi haƙuri in yi aiki na. Sai na ce to shikenan. Kawai sai na same ta bayan ya fita, sai nake cewa maman wani, sai ta ce na'am. Sai nake cewa to kin ga saboda ba ni da lafiya ya kamata a ce ki yi haƙuri ki karɓi girkin nan. Nace ki riƙa baki kuɗin cefanenki kina yin girkin ki babu matsala. To kuma daman komai muna da shi, amma kuma a ƙa'ida duk sanda zai fita zai ba da wannan kuɗin cefane 1,000. Komai akwai, kawai abin da ake siya tasi ɗanyen kayan miya ne kawai. Dan da albasa ma akwai, amma dai zai ba da wannan 1,000. Sai na ce mata, sai na ce kawai ya riƙa baki kuɗin cefanen ki kina yin girkin ki, kina mana girkin nan. To ni kuma lokacin da daman can ni ba maciyar doya ba ce, to sai girkin mu ya dawo girki ɗaya kullun da rana doya da kuli-kuli.
Doya da kuli-kuli.
Kullun da rana doya da kuli-kuli. Wallahi doya irin garin kuli, eh doya ce za ta yayyan Yawa kamar ta sassara doya kamar za ta dafa shi haka, sai ta dafa shi haka a sassare, sai a zo a yayyanka, sai a daka garin kuli-kuli haka, a sa mishi ɗan albasa haka da ɗan attarugu da ɗan magi, to sai a zo a yargyaɗa farin mai haka man kuli, sai kuma a zo a barbaɗa wannan garin kuli-kuli.
Kamar ya doya da kuli-kuli? Sai ka ce rogo da Mandako kenan na doya.
Ni dai tun bana ci har yunwa ta riƙa sani ina ci dole, saboda da farkon cikin ma kwata-kwata bani ma da abincin ci, daga ruwan Lipton sai ruwan Lipton haka zan sha shi safar ranar dare, safar ranar dare, sai irin su ɗan kashu ko agwaluma haka da nake sawa a je a nemo min a waje. To sai abincin ya zama, to lokacin da na fara cin abinci sai ta koma yi mana wannan doya da kuli-kuli. To ana nan ana nan kusan wata ɗaya tana wannan girki, ko akwai abinci fa ko na ce ina son kaza, to dan da na ce ina son kaza ɗin wallahi ba za ta yi shi ba. To haka dai har ya gaji shi da kansa sai ya ce gaskiya wance, to irin kin san weekend ba sa fita aiki, suna gida. To a lokacin idan yana zaune ba inda yake zuwa, a yana zaunen nan ma yana yin kasuwarsa a waya. Za a kira shi ana son dala kaza, dala dubu kaza, naira ko ana son naira a bashi dala ko kuma kawai dai irin dai yanayin dai business ɗinsa. To yana zaunen nan zai samu kamar riban 100,000, 150,000 ko sama ma da haka. To idan ya samu riban nan, a taƙaice ma dai in gaya miki, ko rake yake so ya sha, to kowa sai ya sha ya ƙoshi, har masu aikin gida. Ko menene dai zai siya, to in dai yana so yayi sha'awansa, to zai kowa sai ya ci ya ture, kuma har masu masa hidima dai a cikin gida, kamar masu wanke-wanke da masu masa wankin mota ko masu wanki da guga, kowa sai ya ci ya ture.
Kowa sai ya ci ya ture.
Sannan shi daman kamar yadda ma wannan mata take cewa shi mutum ne daman mai alkhairi gaskiya. Kamar kin ga ma a Ma'aikatansa na cikin gida, dan wai irin kaman weekend ɗin yana cikin gida, idan mai wanke-wanke ta zo ta yi gama aikin ta haka, idan da canji a gabansa zai yi la'akari da biyan ta yake yi baka, zai zari 3,000 haka ya mika mata ko 2,000.
Duk ya bata.
Eh, in ta ce na tafi sai an jima, zai ce wance zo, sai ya ɗauka ya bata haka. To haka dai shi rayuwarsa dai haka ba takura. Sai yake cewa duk abin da muke so haka, akwai wani mai shago a waje da zai ce a je wajen wani a karɓo mai kaza, a je wajen wani a karɓo mai kaza. To haka dai sai ya ce sai an gama karɓa a wurin rana ka da daddare zai ce a je a ce wani nawa aka kashe ɗazu, sai ya irga ya bayar a kai mishi. To ana nan ana nan, to wani lokacin zama dai ya dan fara nisa. To daman yana aje kuɗi a ɗakin ta. Ni ce bai taɓa ajiye kuɗi a ɗakina ba sai a wannan lokacin. Sai ya zo haka da kuɗi a hannunsa haka, dami damin kuɗi haka, sai ya cilla mata guda ɗaya, sai ya cillo min guda ɗaya, sai ya ce kowa ta ajiye a ɗakin ta.
Mm. Ta.
To sai ta tada rigima, dan me zai ajiye a ɗakina? Ai da a ɗakin ta yake ajiyewa gaba ɗaya. Sai ke cewa ai ita ma tana da haƙƙi, da tunda na saba ajiyan nan kuma kuɗi ne na kashewa na cikin gida, za a iya buƙatan wani abu bana nan, in na gurin ki ya ƙare zaki iya tambaya a gurin ta ta baki, ko kuma in babu a gurin ta za ta iya tambaya ki bata, tunda daman yawanci tunda aka kawo ta a gurin ki nake sawa ta karɓi kaza idan za a siyo wani abu in na buƙata bana nan.
Mm. Mm.
Ta dai nuna dai ba bata ji daɗin wannan al'amari ba. To ana nan ana nan, ciki na haka ya fara girma.
Girma.
Eh, yayi dai kaman wata 2 haka zuwa dai 3 dai na dai fara jin sauƙin kamar laulayin nan. To sai na fara kwanciya a asibiti. To idan muka tafi asibiti, idan a cikin gida bana, sai ya kasance ciwo yana dawowa sabo. In ina cikin gida ba zaman lafiya, da na je asibiti kuma na warke. Sai in je in yi kwana 2 a asibiti, sai in ganni garo kuma zan ci komai, amma da na dawo gida wallahi ko jingina ne da bango sai na ji warin wannan bango.
To. To.
Sai in kama amaye amaye. Ya za a yi in a gida ne ba ni eh da gangan nake yin wannan al'amari da ina gida ba ni da lafiya, da mun je asibiti in riƙa kwasarsu muna tafiya asibiti duk kwana biyu.
Mm. Kamar da gangan kenan. Mm.
Ita ta gaji, ta ba ta ƙara raka na asibiti ba. Kuma a je a ci kuɗi a asibiti, saboda asibitin garin ma gari ne haka dai, irin babban gari ne, asibitocinsu masu tsada ne.
Mm. Mm.
Kwana biyun da zan yi sai in ci 70,000.
Kai.
Wallahi kwana biyun da zan yi sai in ci 70,000. Wai ai dan na ga ana min nema nake wannan zuwa zuwa, nake wannan amaye amayen. Ni dai duk da na ƙyale su, ina ni dai ta kaina ma nake yi lokacin.
Mm.
To aka yi wannan ya wuce, ana nan ana nan ciki ya fara girma. To sai na fara ganin canji daga gurin shi.
Mm.
Haka wannan zaman da yake yi na weekend a cikin gida haka, a tsakar gida ya fi zama haka, za a shimfiɗa mishi babbar tabarma a baranda. Zai zauna da yara, wani lokacin ma yi bacci ya tashi, an kira shi ya amsa waya ya business ɗinsa. In fita ta kama shi ma da yamma ya fita ya je ya kai abin da zai kai ya dawo. Wani lokacin kuma ma sai ya wuni bai fitan ba. To a wannan shimfiɗar tashi, idan irin aka shimfiɗa, kamar in ba ni ce da girki ba, ban isa in zo in zauna a gefensa ba.
To.
Idan na zo zan zauna haka, ina sunkuya zan zauna, kafin na kai gwiwa ta ƙasa sai ce tashi daga nan, ke aka yi ma shimfiɗa, tashi daga nan. Sai yake min tsawa.
To.
Ni kuma sai na ɗauke ƙafata. To na zo ɗaya, na zo biyu, na zo uku.
Duka irin wannan duk abu ɗaya.
Eh, yana min wannan tsawa. Sai nake jin ba daɗi.
Mm.
Sai nake ce mishi, sai na wata na same shi a ɗakin, ce ya za a yi duk sanda na zo a gaban yara da masu ayyukanka kana kyarata kana tsangwama ta? Sai ya ce to in daina zuwa mana, ko dole ne sai na je?
Ya ce.
Eh, sai na ce to shi kenan kawai. Sai na koma zaman ɗaki. In ba ni ce da girki ba zan zauna a ɗaki. Sai kasance to wannan cikin ba komai nake ci ba. Wallahi sai na girki mai daɗi, lafiyayyen girki a cikin gidan nan, amma in ba shi nake so ba sai na zo ina raɓe raɓe, ina zuwa zan tsuguna, kafin na tsuguna ɗin nan in ya tsangwame, in ya daka min tsawa, sai hanta ciki na ta kaɗa. Sai in ce ni abu zan tambaya, abu na zo in tambaye ka, dan Allah ka saurare. Sai na ina mishi magiya, ina roƙonsa.
Mm. Tukunna.
Ina ce mishi dan Allah dan annabi ba zan iya cin abu kaza ba, dan Allah ka taimaka ka bani in siyo abin da zan ci.
Mm.
Sai ya ɗauki 200 ya bani.
To.
Sai ya ɗauki 200 ya bani, sai in je ni in siyo haka, in aika a siyo min garin kwaki. To dama zan ɗan jiƙa haka da siga da madara in sha. Wani lokacin kuma in jiƙa shi ma da zallan siga in sha yanda dai nake so. Wani lokacin kuma sai dai a kira min mai abinci a waje. Wallahi wannan abincin da na in dai na ji ƙanshin sa, ko ita tai ko ni ne, ba zan ci shi ba. Sai a kira maka mai alale a waje, ko haka dai dambu ko ɗan wake haka dai na waje dai shi zan ci.
Mm.
Ba zan ci na cikin gida ba. To sai nan ma ya fara hana ni wannan 200 da yake bani ma sai ya daina. Haka dai ana nan ana nan da to ciwo dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, irin wannan maganar da take faɗa ɗin duk da gangan nake wannan laulaye laulayen. Sai wata ran sai ya kira ni sai yake cewa to ko za ki je gida, idan kika tafi gida ko iyayenki tunda manya ne sun fi ki hankali, ko za su sama miki wata mafitar da za ki ji sauƙin laulayin nan, ki je ki ɗan yi sati ɗaya ko sati 2 ki huta.
Mm. Lokacin cikin bai yi wannan.
Lokacin zai kaman wata 4.
Mm.
Sai na ce to shikenan na gode. Sai ya ce idan kika je ma sai ki taho da ƙanwarki guda ɗaya haka, sai tana ɗan taimaka miki idan babanki zai baku. Sai zai baki ita. Sai na ce mai to shikenan. Da na taho gida ne sati 2, ya haɗo ni ma da ƙaninsa, ya bani kuɗi a hannuna, ya samo mota har ƙofar gida aka ɗauke ni da jakata haka da ƙaninsa, aka rako ni har cikin Gidanmu kanin nashi ma har ya kwana, washe gari ya koma. Ni kuma na zauna a gida ne sati 2. Da ne sati 2 zan koma, sai ya ƙara tuna min, na ce mishi zan dawo rana kaza. Sai ke cewa to shikenan, an baki yarinya? Na ce na dai tambayi babanmu amma bai ce komai ba, amma in dai ya amince za mu taho da ita. Sai ya ce to ki ƙara roƙonsa sai ki samu mai taimaka miki.
Ta.
Sai na ce to.
Mu ma lokaci kin san ba zai taimaka mana ba, sai dai mu haƙura. Ma sauraro, a tara a shiri na gaba.